Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya mai kashi na uku. Kai Suleiman, daga ina kake haka tun da Salisu ya shigo da mota? Kalle ka sai gumi kake haɗawa, kila ma gudu kai ko? Umma, na je na ganta amarya ne, na je da sawa bata tashi daga bacci ba. Ya faɗa da iyakar gaskiyar shi, dan san bai iya ƙarya ba. Kullum shi ta kama ta murɗe cike da masifa ta ce, ba na hana ka zuwa gidan yar bararojin can ba, ka kunnan kashi gare ka ko? Wani Suleiman, yaushe ka koma mara jin magana ne haka saboda Allah? Umma, ni fa yanzu na daina yi wa yaran nan faɗa. Duk yanda aka yi yar bararojin can ba ta bar shi haka ba, ta mallake mana shi. Kin san fa an ce sadakar yalla na akwai bakin asiri, kamar mayu fa suke umma. Hamida ce ta ƙara shi magana da iyakar gaskiya ta tana hararsa. Kullum kuma jin maganar nan daga bakin ki. Dan yaron na guda ɗaya tar za a mallake, to a wani dalilin? Sabida ni, kar ki kuma faɗa, ba na son ji. Idan Allah ya tashe ka ranar lahira, kina da shaidar hakan ne? Babu kyau kage ko sharri Hamida. Shi ma na san maganin sa, wallahi makarantar kwana za a kai shi. Bari dai ya gama firamare ɗin nan, na ga ta tsiya. Sakaran yaro kawai mai kwakwar bala'i. Ta wuce sama ta bar su nan, shi yana hawa, Hamida na kallo, tana ta jeho mashi harara. Gabaki ɗaya mutanen gidan sun halara a wajen cin abinci, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cewa zuri'a ɗaya ne, tsabagen kamannin da suke da sunansu. Suleiman da Hamida sai kuma iyayensu. Alhaji Shaibu Tafida babban mutum ne sosai wanda gwamnati ke damawa da shi. Alhalin yanzu shine kwamishinan kuɗi, kuma babban ɗan kasuwa ne wanda ya tara dukiya mai yawan gaske. Bafulatani ne gaba da baya, kyawu a wajensa kuwa abin da ba a cewa komai. Yana da kyau mai ban mamaki, ga shi da kyawun hali, san ba shi da wani aibi. Sai dai mutum ne shi tsayayye mai doka da iya tsare gida, san baya ɗaukan wargi. Magana idan ba mai muhimmanci ba ce, sam kar ka doshe shi da ita. Haka kuma idan ya riga yanke hukunci, dole a bi shi yanda yake so. Sam baya magana biya tsarinsa. Mutane suna shakkarsa musamman da ya zama mutum mai gaskiya da riƙon amana. Matarsa ta aure guda ɗaya ce wadda ta kasance shuwara ce, Hajiya Halima Abubakar Gwarzo. Mace ce mai tsananin son ‘ya'yanta, san ba ta son abin da zai taɓa mata su. Shikenan Allah ya azurta su da su. Suleiman Shaibu Tafi da shi ne ɗa na biyu a gare su. Yaro mai ji da gata. Suleiman yaro ne nutsatse mai hankali, ga shi yaro ƙarami, amma ƙwaƙwalwarsa irin ta manya, tunaninsa irin na manya, komai nashi a nutse yake, kamar wani babban mutum. Suleiman ya kasance ɗan gata a wajen iyayensa, musamman ma mahaifin. Yana da kyau sosai, ko ban faɗa ba, kun san tunda iyayensa kyau ne ya haɗu da kyau. Tamkar shi ya zana kansa haka yake don tsabagen kyansa, iyayensa suna alfahari da shi. Hamida matashiyar budurwa wacce ta gama a kwaleji a bana, ita ma tana da kyau fiye ma da Suleiman ɗin, kasancewar ta mace. Ƙarshen wata uban ke shirin aurar da ita, don har ma an gama komai, lokaci kawai ake jira. Tun daga sanda makocinsu ya aure ya auro buzuwa 'yan Nijar, shikenan Suleiman ya makale mata. Kullum yana gidan, duk inda ya je ya dawo sai ya je gidan, yana son matar sosai. Yayin da uwar da yayar san ba sa so, kullum cikin fada suke mishi, amma baya hana gobe ya koma. Bayan alhalin gidan sun gama karyawa, kasancewar rana Asabar ce. Kowa hutu yake, sai hira ta barke a tsakaninsu, inda uban ke taiwa Suleiman tambayoyi yana ba shi amsa. Can kamar an sai kare shi ya ce, yawwa abba, na tuna ban gaya maka ba. Yaro na ya gaya mini, yawwa yaro na gaya mini, ina jin ka. Abba, ta amarya na da ciki, kuma ta ce baby girl za ta haifa mini, kuma ta ce ita ce matata, za ta bani ta yin aura idan Allah ya raya mu mun girma. Kuma ta ce saboda ni ina da kirki, ta san zan riƙe mata yarta amana ko bayan ranta. Kuma na ce mata insha Allahu. Amma kuma ba ka ga umma da adda ba sa so ina zuwa gidan, kullum sai sun mun faɗa.
Gashi kuma Anta Amarya ba ta jin daɗi. Abba ni nake taimaka mata, har wanke-wanke nake mata. Abba mai take yi sosai, ba ta da ƙarfi. A baya hakan yana da kyau in ci gaba da taimaka mata ko? Murmushi uban ya yi irin na manya, ya shafa kansa ya ce, Allah ya maka albarka ɗana. Ina alfahari da kai. Ka ci gaba da taimaka mata, kada ka fasa. Hakan yana da kyau, Allah zai baka lada kaji. To abba ka ce wa Umma da kasu ƙara hana ni zuwa kaji. To Halima, bana so ku ƙara hana shi zuwa daga yau. Ai taimako yake yi kuma ladansa na wajen Allah. Kar ku hana shi aikin lada don Allah. Kawai dai a sa ido a dinga kula da abin da yake yi saboda yanayin rayuwa. Tun daga ranar babu wanda ya ƙara hana Suleiman zuwa gidan Anta Amarya. Kullum yana makale da ita har suka yi hutu, shikenan ya ƙara samun damar zuwa. Kullum suna tare yana mata hira, ba shi da magana sai na matar da za ta haifa mishi. Bayan wasu watanni kwatsam ranar cikin hukuncin Allah Anta Amarya ta haihu, inda ta haifi 'yarta mace. Murna a wajen Suleiman kuwa abun ba a cewa komai. Dan ya ce tabbas shi ya kai wa haihuwa. Haka ya dinga jin daɗi, ya ringa sintiri a gidan. Ƙarshe ma gidan ya riga kwana, sai da uwar ce da gaske kafin ya daina kwana, sai dai ya je. Haka ranar suna aka sa wa yarinyar suna Nafisa. Nafisa ta zo duniya, yanzu labarin zai fara. Anta Amarya, baki da lafiya ne? Ina ne ke miki ciwo? Suleiman, zazzaɓi ne ke so ya rufe, na sha magani, na san zan ji sauƙi zuwa anjima insha Allah. Baka lura da mutuniyar taka ba ne? Sai a lokacin ya kula da Nafisa da ke zaune a tsakiyar falon. Kayan wasa baje a gabanta. Amma tun shigowar shi take washe mishi baki tana miƙa masa hannu. Shi kuwa ga baki ɗaya hankalinsa na wajen uwar ɗakinsa. Da ya samu kashirban a kwance ba lafiya. La sorry matar Suleiman, ai ban kula da ke ba. Ya faɗa yana mai ɗaukar ta ɗaya cilla ta sama. Sai dariya take babbaka masa har da kyakyatawa. Zama ya a ƙasa ya ajiye ta, ya saka hannu a aljihu ya ciro alawa masu yawa tare da jawo ledar da ya wurgi da ita ɗazun, mai ɗauke da tarin biskit da kayan kwalama kala-kala. Yana faɗin, anti, duka wayannan kayan daɗin na matar Suleiman ne. Ban ce kowa ya sha ba. Murmushi kawai Anta Amarya ce ta ce, kai dai Suleiman san baka gajiya. Gabaki ɗaya kuɗinka a wajen Nafisa yake ƙarewa. Ko me ka samu Nafisa? Ko me dai a jikin Nafisa yake ƙarewa. Jikinka na rawa zaka bullo da gudu ka kawo mata, ko da kuwa ba ta iya ci. Ni na rasa irin wannan so da kake yi wa Nafisa. Anya ma kuwa kana ciwo kanka abin arziki? To anti, idan ban ba Nafisa ba wa zan bawa? Matata ce fa anti, ai dole in mata. Kayan Suleiman ai na Nafisa ne. Ni wallahi anti tashin hankali na ma da wai nan da sati 2 zan tafi makarantar kwana kuma har garin Katsina. Hankali na yakan tashi idan na tuna zan tafi in bar Nafisa. Anti, dan Allah ki kula min da ita. Sai kuma ya fashe da kuka, da ƙyar ta iya rarrashin sa ya hakura. Rana a gidan yayi ni sallah kawai ke zuwa masallaci ya iya dawo har zuwa dare, sannan ta lallaba shi ya tafi gida. Tana matuƙar jin daɗin zama da yaran kasancewar mijinta ba mazauni ba ne. Haka kwanaki suka yi ta tafiya har sanda lokacin tafiyarsa makarantar ya yi. Ya tafi da kuka da ihu da komai. Da ƙyar su ɗin goshi shi da abban shi. Ya ƙara jaddada musu cewa duk ƙarshen wata dole ne idan za su zo, su zo mishi da Nafisa ya ganta. Da haka aka samu aka lallaɓa shi ya tafi. Bayan wata 4 Suleiman da makarantar kwana an dawo hutu. An ta amarya, an ta amarya, fito ki ganni ga na dawo daga makaranta, ina matar Suleiman? Shiru bai ji ta ba sai kukan Nafisa da ya cika gidan. Da sauri ya nufi ɗakin, sai kuma ya ja tsaya ƙofa yana tunanin ta yanda za a yi shiga mata ƙuryar ɗaki. Gashi kuma kukan Nafisa ya yi yawa, da alama ta ma daɗe tana kukan. An ta amarya, an ta amarya, kina ina ne? Matar Suleiman sai kuka take tana ihu. Buɗe ƙofar ya shiga da sauri ya ƙarasa ya ɗauki Nafisa. Sai a lokacin idanuwansa suka sauka kan Anta Amarya, wacce ke kwance kamar gawa, idanuwanta sun kakkafe.
Sai hancinta da ya ƙara buɗewa. A gigice nufe ta yajiye Nafisa ya shiga jijjiga ta, "Anti, anti, anti Maryama." Shiru kake ji. A rikice ya kulla ihu ya sungumi Nafisa ya waje da ita da gudu. Mai gadi na tambayar sa lafiya, ko ta kansa bai ba ya nufi gidansa yana ihun kuka. A rikice iyayensa wanda ke zaune a falo suna jiran shigowarsa. Dan Salihu direba ya sanar da su a waje ya sauka ya shiga gidan amarya. Uwar za ta soma faɗa, uban ya taka mata birki, dole ta shiru. Suka miƙe suna tambayar sa lafiya. Abba, an ta amarya ba ta motsi kamar ta mutu fa abba. Ya ƙara fashewa da kuka yana ƙara riƙe Nafisa da kyau, tamkar wani zai ƙwace ta. A rikice uban ya ce, "Me? Halima, mun zo ku je ku gani dan Allah. Hamida, zo ku tafi ku gani. Halima, yi sauri." Gabaki ɗaya suka dunguma, Suleiman na gaba suna bin shi a baya har cikin gidan. Nan suka tadda mai gadi ya yi tsuru-tsuru tun bayan fitar Suleiman daga gidan. Har cikin ɗakin suka shiga, nan suka tadda ta a hakan. A kidima Hajiya Halima take kallon ta gabaki ɗaya tsoro ya kama bayyana a fuskarta. A gigita ta ce, "Maza maza Suleiman." Ya sa Salisu ya fito da mota ya shiga da ita har cikin gidan, sannan suka nufa asibiti da ita. Da sauri aka amshe ta tare da nufar ɗakin haihuwa da ita. Tsawon minti 30 likitan ya fito yana share gumi. Da sauri Hajiya Halima ta nufe shi tana faɗin, "Ya ake ciki?" "Gaskiya Hajiya, aiki za a yi mata saboda ta riga ta galabaita, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Ina mijinta yake sa hannu?" Abin sa Hamida ta kira ta shaida masa halin da ake ciki, nan ya kira mijin a waya ya sanar masa. Cike da tashin hankali yake cewa, "Abban Suleiman, dan Allah ya yi dukkan abin da ya dace. Yanzu haka yana Abuja, amma yanzu zai biyo jirgi, idan ya samu zai taho insha Allah." An yi wa Anta Amarya aiki cikin nasara, an ciro mata ita kyakkyawa mace mai cike da ƙoshin lafiya. An kai ta wani ɗaki inda aka sanar da su Hajiya Halima cewa za su iya shiga su ga 'yar da aka haifa. Suleiman wanda jikinsa ke rawa yana kuma da Nafisa har a wannan lokacin sai numfashi yake sama-sama, kai da gani ka san baya cikin hayyacinsa, ko motsi baya illa faduwar gaba da yake ji. Hajiya Halima tare da Hamida ne suka yi ƙarfin halin shiga ɗakin don su ga halin da take ciki. Samun da suka yi tana sharar bacci, fuskar nan ta tafa yau. Suna haka mijinta ya iso, nan suka shigo ciki shi da abban Suleiman. Bayan an gaggaisa ne mijin jiki a sanye ya ɗauki yar ya tsira mata ido. Yana hamdala a zuciyarsa da kyautar da Allah ya masa. Tsawon lokaci yana riƙe da yana sakin ajiyar zuciya. Jiki ba ƙwari ya ajiye ta tare da zarowar sai kira can garin su Anta Amarya ya sanar da su halin da ake ciki. Sannan ya kira nashi dangin da ke nan su ma ya shaida musu. Wadda suka koma shi da abban Sami da yayin da aka bar matan a ciki. A nan suka samu Suleiman har yanzu a cikin halin kiɗima. Nasiha mijin Anta Amarya cire masa mai ratsa jiki tare da shaida masa ai komai ya wuce, bacci ma take abinta. Daga ƙarshe ya sanar masa cewa ai gobe ma insha Allah danginta za su iso daga Nijar ɗin. Kuka Suleiman ya saka masa yana faɗin, "Wallahi uncle, tsoro nake ji. Zuciyata na bugawa." Ya ƙare magana tasa cikin matsanancin kuka. Abin gwanin ban tausayi. Haka waɗannan bayan Allah suka yi kwanan bakin ciki a ranar sun babu wanda ya rintsa. Saboda a ɓangaren mijin Anta Amarya a ranar cikin dare Allah ya mata cikawa. A cikin daren ya sanarwa abban Suleiman, yayin da shi kuma ya sanarwa mutan gidan, amma banda Suleiman. A ɓangaren Suleiman ya koma tamkar zararre. Da Nafisa suka tafi gidansu ya hana dangin mijin Anta Amarya su karɓe ta. Sai firgita yake cikin dare yana kuka kamar ransa zai fita. Shi dai kawai su koma asibiti ya ga Anta Amarya. Sannan Suleiman ya samu labarin mutuwa Anta Amarya yanke jiki ya faɗi. Iyayensa sun shiga cikin tashin hankali ba kaɗan ba. 4 na yammacin ranar dangin Anta Amarya suka yi so da yawa har da mahaifiyarta wacce duk ta rikice da jin wannan mummunan labarin. Don bayan an gaya musu haihuwa an shirya waɗanda za su zo, sai kuma daga baya saƙon mutuwar ya riske su. Bayan sati ɗaya da rasuwar Anta Amarya, iyayen mijin Anta Amarya ne suka roƙi alfarmar a sake ba mijin murgariya ƙanwarsa Saboda 'yar jaririyar da aka bari. Basu wani ja ba, a take aka ɗaura auren bayan an gama jihar bakwai. Hakanan kowa ya watsa ya bar Anti Jamila da 'ya'yanta guda biyu, Nafisa da Zainab, inda ta ci gaba da kulawa da su cikin tsananin tausayin su. Gabaki ɗaya mai gidan ya tattaro aikin sa da Kano don ba wa matarsa da 'ya'yansa kulawar da ta dace, don kara sake kwatanta irin waccan. Suleiman ma ya haƙura, yaron kuma kaddara ya sa wa zuciyarsa haƙuri da salama, sai dai ya ƙara dagewa da kulawa akan Nafisansa fiye ma da dacen, domin tausayinta yake sosai da sosai. Duk weekend ɗin duniya a gidan su Suleiman Nafisa ke yin shi, domin kuwa Hajiya Halima tun ta yadda makaman yakinta, ita ma tausayin Nafisan take yi sosai. To masu sauraro, wannan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.